Ita ɗaukacin al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta Najeriya, musamman masu da'awar ƙauna da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A munasaba ta mawalidu na Sayyidina Rasulullahi da ake gudanarwa a wannan ƙasa mai albarka, wanda kusan idan ka ce a faɗin duniya babu wata ƙasa da al'ummarta ɓanta da kwarkwatarta, birni da ƙauye, saƙo da loko, kwararo-kwararo, hanya-hanya, al'umma, yaro da babba, tsoho da ƙarami, mace da namiji, daga ran da aka ce maulidin ma'aikin Allah ya kama, gaba ɗayan ƙasar nan take rugun tsinewa da bukukuwa na murnar haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amma abin takaici, shaiɗan ya kunno, ya kutso, ya shigo cikin wannan tawaga ta Sayyidina Rasulullahi gadan-gadan, yana yin barna, yana ta'addi. Muna gani a social media irin wasu al'amura marasa daɗi, wasu ayyuka na rashin mutunci, na rashin ladabi, na munana ladabi ga Sayyidina Rasulullahi a wasu gurare, a wasu yankuna a ƙasar nan. Mutane za su fito da da'awar maulidin manzon Allah, amma a cikinsu za a samu waɗansu waɗanda Iblis ya riba da su, ya hure kunnuwansu, suka zama tatattun tantirai, tatattun 'yan iska, fitsararru, shegu, marasa mutunci, tsinannu, su fito suna ambatan sunan manzon Allah, suna bayyanar da sura ta batsa, suna bayyanar da sura ta iskanci, ta fajirci, ta fasikanci. Ana cikin jerin gwano da sunan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saurayi zai rungumi budurwa bainal mala'i, yana rungumar ta, tana rungumarsa. Bainal mala'i za a zo a cikin masu da'awar musulunci a ƙasar nan, masu ƙaryar san manzon Allah, masu ƙaryar maulidin manzon Allah, za su fito, yarinya tana botsa da duwawu, namiji yana binta a baya. To wallahi sai al'umma ta shiga taitayinta da taka irin waɗannan tsinannun burki. Duk wanda zai fito maulidi ya muzanta ladabi ga manzon Allah, ya bayyana a mazhari na fasikanci da fajirci, wannan ba masoyin ma'aikin Allah ba ne, tataccen maƙiyin manzon Allah ne. Duk wanda zai bayyana a cikin taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sura ta fitsara da iskanci da fitsara da shegantaka, wannan ba maulidi yake yi ba, wannan taron cin mutuncin manzon Allah yake, ba taron bikin haihuwar manzon Allah yake ba, a taron wulaƙanta manzon Allah yake yi. Daga haƙƙi ne a bisa sauran al'ummar musulmi masu da'awar ƙaunar manzon Allah ɗin, in dai da gaske suke suna son manzon Allah, a kowane gari ne ake wannan iskancin, a kowane ƙauye ne ake wannan iskancin, dole mutanen wannan ƙauyen ko mutanen wannan garin dole su tsayar da waɗannan fajirai, su dakatar da waɗannan fasikai daga waɗannan fajirci da cin mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma in aka ci gaba da yin wannan iskancin da yin wannan shegantakar da tozarta manzon Allah da wannan salo da wannan siga, a dinga yin manzon Allah wato ba ungulu da kan zabo ba, alade da kan zabo.
Wallahi musulman ƙasar nan su kiyayi kansu, su tsoraci Allah, su guji irin bala'o'i da musibu waɗanda Allah zai ɗabunkowa a kan al'umma fiye da waɗanda a yanzu muke fama da su, muke cikinsu, muke ta wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Babu al'ummar da za ta mayar da cin mutuncin manzon Allah da reni ga manzon Allah da tozarta manzon Allah, Ubangiji ya zira mata ido ƙyale ta, ta dinga cin karanta babu babbaka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Duk ɗan iskan da yake so ya sheƙe ayansa ya iskanci, to ba a wajen da ake ambatan manzon Allah ba, tare da aka kira musulmi aka yi musu da'awar cewa za a yi bikin manzon Allah ba. A fita tafi wajen gidan disko, tafi gidan karuwai, ka je ka yi iskancinka tare da 'yan iska irinka. Amma hurumin manzon Allah ba muhalli ne na iskanci ba. Hurumin manzon Allah ba muhalli ne na fajirci ba. Hurumin manzon Allah ba muhalli ne na fajirci ko fasikanci ba. Wanda duk yake so ya fasikanci ko ya fajirci, to ba a cikin wajen manzon Allah ba, ya tafi gidan karuwai ya fasikancinsa, ya fajircinsa, ya iskancinsa tare da fajirai fasikai ɗan uwansa. Ya wajaba masoya sai na Rasulullahi su kishin manzon Allah. A ƙyale wannan ɓarna ta ci gaba a ƙasar nan, yana iya kawo ƙarshen ƙasar ma baki ɗaya. In Ubangiji ya fusata da wannan ƙasa da ake wa manzon Allah irin wannan rashin mutunci, ake wa manzon Allah irin wannan wulaƙanci, mutane suna ji suna gani. Daga wanda zai ga abin ya dinga murna ma, ai ɗan ɗariƙa ne suke yi. Ya samu wani mukami shi da zai yaƙi ɗan ɗariƙa, ba cin mutuncin manzon Allah da aka yi dame shi ba. A shi ya samu wani abu da zai muzanta ɗariƙa, ya muzanta masu da'awar ɗariƙa. Ko ba su masu ƙaryar ɗariƙar su yadda a cikin ɗariƙar tasu a dinga manzon Allah irin wannan cin mutunci har ƙwaryar tsakar gidansa, tsakiyar al'ummar musulmi, ba a Denmark ba, ba a Paris ba, a tsakiyar ummatu Muhammadin a dinga cin zarafin manzon Allah da wannan salo. To masu irin wannan iskancin, me bambancin su da waɗanda za su dinga yin zanen ɓatanci, kafirai da mushrikai na duniya da suke zane-zanen ɓatanci na cin mutuncin manzon Allah? Ai waɗannan ma sun fi waɗancan muni. Idan wancan zane suka yi, waɗannan a aikata suke yi. Kuma idan waɗancan ba sa da'awar musulunci, dama kafirai ne, da'awar su kafirci ce, to su masu wannan ai da'awar musulunci suke yi. Da haka ina jan hankalin al'umma a tabbatar in Allah raya mu ya kai mu maulidi mai zuwa, ta kowane hali, idan ba su ji nasiha ba, idan ba su ji wa'azi ba, idan ba su jan kunne ba, idan ba su ji gargaɗi ba, wajibi ne ga al'ummar musulmi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ya zama musulmin da ake wannan iskancin da lalatar a gabansu, su yi amfani da ƙwanjinsu, su yi amfani da ƙarfinsu, su fatattaki waɗannan fajirai, su fatattaki waɗannan fasikai, su kore su gaban. Amma wannan shegantaka har yaushe? Duk kuna gani a social media ɗin, muna ganin maulidin nan a duk faɗin duniya yadda ake. Muna ganin sa a Yaman, muna ganin sa a Pakistan, muna gani a Indonesia, muna gani a Kenya, muna gani a Djibouti, muna gani a Lebanon, muna gani a Iran, muna gani a Iraq, muna gani a Suriya, muna gani a Somalia. Kun taɓa ganin wata ƙasa da mutanen da suke manzon Allah nan shegantakar? Inda duk za ka musulmi suna maulidin manzon Allah ta da cikakken ban girma, cikakken ladabi, cikakken mutunci. Sai mu musulman Najeriya za mu ta daban.
Ana irin wannan a ƙasar, za mu sa ran Allah zai ba mu shugabanni masu jin ƙai, masu tausayi, masu adalci, masu gaskiya, masu riƙon amana. Ai wallahi ba a daina irin wannan shekarun da ake ba a ƙasar nan, ba yau shinkafa tana 60,000 ba, sai an waye gari wata ran da dubannan ɗaruruwa za a dinga sayan shinkafa 1,000.
Mun tuba, mun tuba, mun tuba, tubna ila Allah. Mun tuba, mun tuba.